Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin darasi na 17 na karatu Arba'una Hadisi. Muna masu bawa 'yan uwa maza da mata haƙuri duba da tsawon lokacin da muka kwashe ba mu ci gaba da karatu wannan littafin ba. Muna neman afuwar ku, insha Allahu yau za mu tashi akan darasi na 17, inda muka tsaya za mu ɗora insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-hadisu tasi'u ashara, hadisi na 19. An Abi Abbas, an karɓo daga baban Abbas, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi ɗan Abbas, radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yarda. Ƙala, ya ce: Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman. Na kasance bayan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wata rana. Faƙala, sai ya ce: Ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalmat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazullaha yahfazuka, ka kiyaye dokokin Allah sai ya kiyaye ka. Ihfazullaha tajidhu amamaka, ka kiyaye dokokin Allah sai ka samu taimakon Allah a gabanka. Iza sa'alta fas'alillaha, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa iza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako to ka nemi taimakon Allah. Wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at, da a ce duka mutanen duniya za su haɗu wuri guda, ala an yanfa'uka bi shay'in, da su ƙarar da kai da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ba za su ƙarar da kai da komi ba sai da abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da dukkan mutanen duniya za su haɗu wuri guda don su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in, ba za su ƙarar da kai da wani abu ba, ba za su cutar da kai da wani abu ba, qad katabahu Allahu alaika, sai dai abin da Allah ya rubuta shi a kanka. Kenan wannan hadisi yana nuna muna mutum ba abin da ya isa shi maka, duk abin da ka gani a rayuwarka Allah ne ya ƙaddara shi haka. Rufi'atil aqlam, an rufe alƙaluma ko an ɗauke alƙaluma. Wa jaffatis suhuf, takardu sun bushe. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ne ya rawaito. Wa qala hadisun hasanun sahih, kuma ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa fi riwayati ghairi Tirmizi, a wata riwaya ta wani Tirmizi, ihfazillaha tajiduhu, ihfazillaha tajiduhu amamaka, ka kiyaye Allah sai ka sami taimakon Allah a gabanka. Ta'arif ila Allah fi rakha'i, ka kiyaye Allah a lokacin da kake cikin yalwa, a lokacin da kake farin ciki ka tuna da Allah. Ya arifka fi shidda, shi ko zai tuna ka a lokacin da kake cikin baƙin ciki. Wa alam, ka sani, annama akhta'aka, duk abin da ya kuskure ka, lam yakun liyusibaka, bai kasance zai same ka ba. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakun liyukhta'aka, to bai kasance zai kuskure ka ba. Kenan duk wani abu da ka ga ya same ka, an rubuta ne sai ya same ka, bai kuskure ka ba. Duk wani abu na alkhairi ko akasin haka ya same ka, to an riga da an rubuta wani abu sai ya same ka. Wa alam, ka sani, annan nasara ma'as sabri, haƙiƙa nasara tana tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, kuma farin ciki yana tare da damuwa. Wa anna ma'al usri yusra, kuma tsanani yana tare da sauƙi. Nan muka kawo ƙarshen wannan hadisi. Ga wanda bai gane ba zai iya mana bayani ko da a comment ne insha Allah, ko ga mai tambaya.